Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa ku cika alƙawari. Lallai alƙawari abin tambaya ne.
Haka a wani aya Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa ku cika alƙawari idan kun ƙulla, kuma kada ku warware alƙawarin idan kun ƙulla. Abin da ya kamata mu fahimta a nan shine lallai abin da aka faɗa daga cikin Alkur'ani aikata shi ya zama wajibi a kanmu. Mu ji tsoron ran da za mu kasance a gaban Ubangijinmu.
To jama'a masu kallon mu, kamar yadda muka saba a cikin taken shirin namu, amfanin ilimi aiki da shi, bari mu numfasa.
Fatima, wato abin da ya sa na kira ki mu zauna a nan shine ina so in miki wata magana ne mai mahimmanci. Wato shine akan cika alƙawari. Kin gane? Yana da kyau mutum ya kasance mai cika alƙawari. Domin cika alƙawari wani turba ne, wani hanya ne na shiga aljanna. Rashin cika alƙawari kuma wani hanya ne na alaman munafunci. Kin gane? To yana da kyau duk inda mutum ya yi alƙawari to ya yi ƙoƙarin cikawa. Don Allah ki kasance mai cika alƙawari sosai da sosai.
Idan muka je anguwa sai a ce mu gaida gida, kuma mu ce gida zai je. To shi ma wannan alƙawari ne? In alƙawari ne, ya za a yi mu cika shi?
To shi Malam Bahaushe yana amfani da kalmar mu gaida gida ne, ma'ana ku gaida mutanen gida. To in har dai kun ka ansa kuka ce gida zai je, to ma'ana in kun zo wajibi ne ku ce ma mutanen gida ana gaishe su. To kun cika alƙawari. Saboda haka duk sanda aka ce aka yi alƙawari da mutum, ko aka ce za a zo wurin shi, ko shi ya ce zai je wurin wani, ko zai yi ma wani wani abu, to ya zama wajibi ne ya cika wannan alƙawarin.